A bisa dukkan alamu dai ƙasar Dubai ta nema kanta mafita, ba akan komai ba saboda ta tabbatar da cewa ƙasar Amerikan ba kare ta za ta yi ba. A daidai lokacin da ta fuskanci cewa tattalin arzikinta yana neman karyewa, kuma jama'an da suke ƙoƙarin zuwa ƙasar ta yawon buɗe ido sun daina zuwa, kuma sannan dubunnan mutane da suka sa hannun jari a cikin ƙasar sai zarewa suke yi. Komai wanda yake tafiya a ƙasar Dubai da ya janyewa yake yi. To ita da kanta ta yi tattaki ta tafi har Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta je ta zauna kuma ta ba da haƙuri, sannan kuma ta tabbatar da cewa hakan ba zai taɓa faruwa ba. Mai ne ba zai taɓa faruwa ba? Ba za ta taɓa bari a kai hare-hare daga ƙasar Amerikan ba, kuma ba za ta sake ba Amerikan wata dama ta kai mata hare-hare ba. Amma abin da take so, Jamhuriyar Musulunci dan Allah kar ta kai mata hari. Jamhuriyar Musulunci ta amince da wannan. Ƙasar Dubai ta sakar wa Jamhuriyar Musulunci kuɗinta wanda ta riƙe mata, wanda ta sa ƙasar Amerikan ta riƙe mata shi. Asali ma a cikin jirgin da ya je ya sauka a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci akwai dala miliyan 10, biliyan 10 ta Jamhuriyar Musulunci, wanda kuɗi ne mai yawa, amma cash. Wannan jirgin ya tafi da kuɗi cash a hannu, ya je ya ba Jamhuriyar Musulunci, kuma sannan sun tattauna da Jamhuriyar Musulunci. Idan kuka tsaya kuka duba fa, a yanzu a Middle East fa ba fa American ce super power ba, kuma sannan ba ƙasar mamaya ce super power ba. Ƙarfi da yaji Allah ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci, ta karɓa kuma ta ƙwata, sai abin da ta so ake yi. Yau ga ƙasar Dubai nan ta zo ta sunkuya, ta durƙusa, ta ce dai wani hari nan gaba ya tashi da ƙasar ta babu shi. A haɗa baki da ita a kai wani hari babu shi, amma dan Allah suna neman Jamhuriyar Musulunci kar ta ƙara kai musu hari. Kar ta ƙara kai musu hari saboda ba su da abin da za su kare. Ba su ba, ƙasar Amerika ɗin ma ba abin da za su kare kansu. Shi yasa a rayuwar nan ko ka gina wa kanka, ka yi wa kanka madogara, ya fi ka ce kai ka mallaki kaza, ka mallaki kaza. Na tabbatar da cewa duk duniya a Middle East ba inda ya kai ƙasar Dubai kuɗi. Shi yasa suka zama mutane masu alfahari, masu ji da kai, masu fariya da kuɗi, wanda suna ganin cewa kuɗi zai iya musu komai. To cikin ikon Allah yau sai ga missile nan ya taso, ba abin da yake tare shi, sai ta kai ta kawo an ƙaurace wa Dubai gabaki ɗaya. To fa yanzu komai ya riga zo ƙarshe. Jamhuriyar Musulunci ta ɗau musu alƙawarin ba za ta sake kai musu hari ba, muddin ba su haɗa baki da ƙasar Amerika ta kai musu hari ba. In kuma suka haɗa baki ta kai musu hari ba, to ita ma fa za ta kai musu hari. Su kuma sun ɗau alƙawarin cewa ba za su bar ƙasar Amerika ta kawo hari ta ƙasar su ba, amma suna buƙata a bar su su ci gaba da neman abu, wato su ci gaba da tafiyar da kasuwancin su har duniya ta yarda da su, a dawo a ci gaba da harkoki irin na da. Saboda ƙasar Dubai ta ɗauko karyewa ga baki ɗaya, ta ɗauko karyewa ta kai ta kawo gudun ƙasar ake saboda tashin hankali. To fa amma yanzu ya riga ya ƙare. Jamhuriyar Musulunci ta zama uwa, kuma ta zama jamhuriyar Musuluncin ko ana so ko ba a so, kuma ta karya ƙasar America a Middle East, kuma ta karya ƙasar mamaya a Middle East. To kaga Dubai ta fito, wanda ita ce ake ganin cewa 'yan lele, ita ce ake ganin ƙaramar Isra'ila, ita ce wacce ake ganin ƙaramar Isra'ila. Yau ita da kanta ta je ta yi mubaya, ta manta da ƙasar America, ta manta da ƙasar mamaya, ta je ta nemi baya, ta je ta yi mubaya, ta sunkuyar da kanta an bata. Sauran ƙasashen ma kuma za su biyo baya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ki, ya ƙara miki daraja. Ubangiji Allah karya maƙiyanki, Allah kuma ya ɗaura su a kansu. Jamhuriyar Musulunci kenan, a ci gaba da addu'a jama'a.